ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan ayar muna cikin karatunta a darasinmu na ƙarshe da ya gabata, lokaci ya ƙure ba mu zo ta ba. Aya ce da take da alaƙa da ayar da take kafin ita, ayar da Allah ya kira masu imani ya ce kada su riƙi iyayensu da ‘yan uwansu a matsayin masoya majibinta idan har sun fifita kafirci akan imani, idan sun zaɓi kafirci akan imani, kar su mayar da su masoya abokanan asiri. Duk wanda ya jibince su daga cikinku, in ji Allah, ya ce fa ulaika humuz zalimun, to wa'annan su ne azzalumai. Da kuma sai aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa muminai cewa idan har ya kasance iyayensu, qul in kana aba'ukum, kace idan har ya kasance iyayenku, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da sauran danginku, wa amwalun iqtaraftumuha da kuma dukiyoyi da kuka tsoruruce su, ma'ana dukiyoyin da kuka yi tattali, kuka nema, kuka haɗa taro da kobo kuka samu, shine iqtiraf. Wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma wani kasuwanci da kuke jin tsoron tasgaro, kuke jin tsoron karyewarsa, wa masakinu tardawnaha, da kuma gidaddaji da kuka giggina kuke yarda da su, kuka gamsu da su, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, wannan wa'innan su suka fi soyuwa zuwa gare ku fiye da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, su suka fi soyuwa a gare ku fiye da jihadi a cikin hanyarsa, fatarabbasu, to ku jira ku ga abin da zai biyo baya. To a daidai wannan gabar muke da Allah ta'ala ya ce wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi a cikin hanyar Allah. Waɗancan abubuwa ya zanto sun fi muku muhimmanci fiye da jihadi, kun fi son su fiye da jihadi. To Allah ta'ala ya ce duk waɗanda suka kasance haka su jira su ga me zai biyo baya. A darasin da ya gabata muka ce atafi da aka yi atafin jihadi akan son Allah da manzansa, kuma aka kawo lafazin jihadin na kira, aka ce wa jihadin fi sabilihi. Malamai suka ce an yi haka zai ya fa'idantar da li'ifadati anna kulla nau'in min anwa'il jihad fi sabilillah qalla aw kathura fa inna tarikahu li ajli hubbi shay'in min tilka al-asnaf ath-thamaniya wa tafdiliha alai yastahiqqu al-wa'id alladhi fil aya. Dan a fa'idantar da cewa duk wani nau'i daga cikin nau'ukan jihadi fi sabilillah, in dai abin ya amsa sunan jihadi, kaɗan ne ko babba, to duk wanda ya bar shi ya yi watsi da shi saboda son wani abu daga cikin dangogin ababen can guda takwas da aka lissafa, ya kuma fifita su akan shi jihadin, to ya cancanci wannan wa'idin da ayar ta ambata, ya cancanci wannan wa'idi. Tukunna muna da buƙatar sanin menene jihadi. In aka ce aljihadu fi sabilillah, wani istilahi ne Islami, wani istilahi ne wanda musulmi ne suke amfani da shi, wanda yake ishara, yushiru ila bazlil juhdi fi sabilillah, yana ishara zuwa ga malala ƙoƙari a cikin hanyar Allah, ka sa duk wani kokarinka dan ka ga addinin Allah ya ci gaba. Sawa'un kana hadha al-juhd bil qital aw bi ghairihi, sawa'un wannan ƙoƙarin da zaka sa ta hanyar yaƙi ne ko wani yaƙi. Min al af'al wal aqwal, wani yaƙin ta iya aiki ne, kamar wanda za gina masallaci, kaga jihadi ne, gina makaranta jihadi ne da sauransu. Ko kuma magana ce, wa'azin nan da muke jihadi ne, ko tafsirin nan da muke yana cikin jihadi. Wal aqwal, amma ya zamo ayyukan ko maganganu ne ko ayyuka allati tahdifu ila nusratil islam wa da'mil muslimin. An yi ayyukan ne ko an yi maganganun ne da nufin taimakon musulunci da kuma taimakawa musulmi. Idan ka yi abu da nufin taimakon musulmi, don taimakon musulmi taimakon musulunci ne.
Idan ka taimaka wa musulmi suka ci gaba, to musulunci ne ya ci gaba. Haka taimaka wa musulmi yana cikin jihadi, haka kuma taimaka wa musuluncin yana cikin jihadi, musamman musulmin da suke ƙoƙari don addini ya ci gaba, taimaka musu ma yana cikin jihadi. To shi wannan jihadin yana da maratib, yana da hawa-hawa ne, yana da matakai wanda ya kamata mu san shi don mu san ƙaramin jihadi da babban jihadi da malamai suka ambata. Kowanne idan mutum ya fifita wani abu a kansa daga cikin waɗancan abubuwa, zai shiga wannan narko da azaba ta ambata. Matakin jihadi na farko shine jihadun nafs, yaƙar kai da kai, ka yaƙi kanka da kanka. Mutum ya yaƙi kansa akan aikata umarnin Allah, ya yaƙi kansa akan nisantar ababe da Allah ya hani. To jihadun nafs ɗin nan shine al-asasu alladhi yubna alaihi kullu anwa'il jihad al-ukhra, shine dandamali, shine foundation da ake gina dukkan sauran nau'ukan jihadi a kansa. Idan ba a samu jihadun nafsi ba, sauran jihadodin ba za su yiwu ba. Kamar kai ne ka zo za ka yi gini babu foundation, to ba zai yiwu ba. Haka sai an samu jihadun nafs, sannan sauran maratib na jihadi da za mu ambata su samu gurin da za su ginu. Haka la yumkinu lil insani an yujahida a'da'ahu fil kharij qabla an yujahida nafsahu fid dakhil. Ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya yaƙi maƙiyansa na waje kafin ya yaƙi maƙiyinsa na cikin gida. Haka sai ka yaƙi kanka da kanka, ka yaƙi ranka, ka gama yaƙar ranka, ka ci nasara akan kanka, ka ci nasara akan ranka, sannan ka tafi zuwa yaƙar wani daga waje. To wani hanyoyi za ka bi don ka yaƙi kanka da kanka? Akwai matakai guda huɗu. Matakin farko, mujahadatun nafsi ala ta'limil ilm, ala ta'allumil ilm, shine ka yaƙi kanka wajen neman ilimi. Neman ilimi. A nazari da na yi da daɗewa, a ina ne matsalolin musulmi suke, don in ba da gudunmuwa ta nan ɓangaren. Da na yi iya bincike da nazari da na yi, a iya fahimta ta sai na fahimci kawai musulmai ba abin da yake babbar matsalar su sai jahilci da suke fama da shi. Akwai ƙarancin sanin addini, wasu addinin ba su san shi kwata-kwata ba, sun yi watsi da shi, ba sa neman saninsa. Wa'insu kuma daga cikin musulmi an ba su addinin amma a hagungunci, an ba su addinin ba daidai ba, an ba su bid'a da sunan addini. To wannan su ne matsaloli. Ko dai kaga mutum ne jahiliya bai ma bai san inda gabas take ba a cikin addini, ko kuma ka samu a musulmi ne amma da aka dora shi akan wani abu da sunan musulunci amma ba musulunci ba ne. Sai daga gudunmuwar da zan bayar ta nan shine duka rayuwa ta mai da ita karantarwa. Daga in hira za mu yi da kai sai na maka karatu a cikin hira. Idan hira muka zauna majalisi muna yi, so nake in mai da wannan hiran ta zama karatu. Shi yasa hatta wa'azi na haƙura na bar sauran malamai su ci gaba da wa'azi. Ni kawai aiki na shine karatu. Kun san a al'ada tafsiri wannan da ake na Qur'ani ba a mayar da shi karatu ba, a mayar da shi kawai wani abu ne na neman lada. Kamar ka zo masallaci ne ka yi sallah, Allah ya baka lada. To haka da aka ɗauki tafsiri. Duk wanda zai zo tafsiri ba ya zo ba ne dan ya fahimci wani abu, ba ya zo ba ne dan ya gane wani abu a cikin addini. Kawai shi ya zo ne dan a yi kawai ya samu lada. Zai tashi bai fahimci komi ba. Shi yasa zaka ga an yi tafsiri an ce an fassara aya 200, 300 a tafsiri guda, a zama guda. To wannan sabon yasa irin wannan tafsiri da muke yanzu sai wasu suke kosawa. Ya za a yi a ce ai kwana 2 cikin aya ko ai kwana 3 cikin aya guda? Sai mutane suke kosawa da irin wannan salo na tafsiri saboda ba su san shi ba. Abinda suka saba in an zo kawai ayoyi ake zuwa, ruwan ayoyi ake kawai ana fashewa ana wucewa. Ka fahimta ba ka fahimta ba oho an tafi. Da Alaramma da mai tafsirin kowa na rigon wani, ƙoƙari yake ya riga wani. Alaramman ma ya fi mai tafsiri shan wahala. To haka ake tafsirin, ba abin da ake ganewa. To da muka zo sai muka canza salon tafsirin, cewa tafsirin dole mu mayar da shi karatu, dan ba inda ake samun karatu kamar a cikin tafsiri. In littafin fiqhu ka sa fiqhu zaka karantar, in littafin aqida ka sa aqida zaka karantar. Amma idan Qur'ani ka sa komai shi shakundum ne, za a samu aqida, za a samu fiqhun a ciki, za a samu ulum na lugha, za a samu duk wani fanni na ilimi ana samun sa a cikin tafsiri.
To shi yasa sai muka ɗauki salon tafsirin mu ya zama karantarwa ne. Da haka tafsirin da muke kaman karatu ne, karatu ne muke yi, karantarwa ne muke. Shi yasa muke bin sa da irin wannan salon, saboda matsalar mutane a yau shine karatu, shine karatu. Da haka rayuwar gaba ɗaya muka ɗauka muka bayar da ita a cikin karatu. Inda zan iya ƙarawa fiye da karatun da nake yi a yanzu da na ƙara, inda zan iya fiye da wanda nake yi a yanzu a cikin sati da na ƙara, saboda ba ni da wani hadafi illa in ga ina karantar da mutane. To wannan ta'alim ɗin da kuma wato wannan ilmantarwar da kuma karatu shine matakin farko na jihadi. Ka yi karatu ka karantar. Abu na farko shine ka yi karatu. Na biyu, ka yi ƙoƙarin aiki da karatun, shine mataki na biyu na jihadi. Mataki na uku kuma mai ka karantar da abin da ka karanta, ka yi da'awa zuwa ga hanyar Allah bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sannan mataki na huɗu sai haƙuri da juriya da jajircewa. Aiki ne wanda mun san gaskiya yana da wahala. Aikin da'awa da karatu da karantarwa aiki ne da kusan ban san wani aiki da ya fi shi wahala ba, ban sani ba ci ga wani aiki da ya fi shi wahala. Na yi noma, na yi noman dankali, na yi noman hatsi, na yi noman ka, duk wannan ayyuka na duk wani aiki da kake na wahala, na yi dako, na yi gadi, na yi duk wani aiki da ka san ana yi na wahala, ko na motsa jiki ne ko na hana ma ido bacci ne, ba wanda ban yi ba. Na yi direban mota, in ɗauki mutanen ƙauye in kai su, mota ta lalace a hanya, yi kwana 3 a daji, duk na yi wannan. Amma wallahi ban taɓa shan wahala ba a cikin wani aiki kamar irin wahalar da nake sha a cikin karantarwar da nake a yanzu. Ban taɓa ba. Zan wani noma tun da asuba zan tafi, tun da safe na tafi noma sai la'asar, ina sunkuye ina noma. Amma wallahi ya fi sauƙi akan aikin da nake yi yanzu na karatu da karantarwa. Me nake so in ce a nan? Ya fi aiki ne mai wahala, sai an yi me? Sai an yi haƙuri, sai an jure. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin matakin yaƙar kai da kai na huɗu shine haƙuri a fagen karantarwa da ilmantarwa. Allah ya ƙara mana haƙuri. Mataki na biyu shine yaƙar shedan. Idan ka gama yaƙar kanka sai shedan. Kowane mutum akwai shedan tare da shi da yake ƙoƙarin batar da shi. Wannan shedanin hanyoyi guda biyu yake amfani da su domin batar da mutane. Ya sa maka shubha, ya sa maka sha'awa, ya sa maka shubha. Zai sa maka sha'awa na abubuwa, ya sa maka sha'awar duniya, sha'awar kuɗi, sha'awar mata, sha'awar kaza. Idan ya cusa maka wannan sha'awar a zuciya, ka ji kana tsananin son abun har ka kai matakin da ba za ka iya danne zuciyarka ba. To idan ga zuciyarka tana taka maka burki, sai ya kawo maka shubuhohi. Sai a nuna wa zuciya, ai wannan abun duk da haramun ne, amma dai in kayi Allah mai gafara ne, ai Allah gafurur rahimun ne. Sai ya zo maka ta wannan hanyar, ko ya nuna maka ai ga mutane nan wani aikin da suke yafi naka hadari, shi dan wannan abun ma wani abu ne, da sauran shubuhohi da zai ta zuwa maka da su dan ya dulmiya ka cikin wannan aikin, ka fada ciki. In ka yi nisa kuma ya san ba za ka iya dawowa ba. To dole za a yaƙi sha'awa da shi ɗin yake sa mana da haƙuri ta hanyar tuna sakamakon lahira. In ka ji daɗin duniya, ka wato ka biye wa duniya, za ka yi asarar lahira ne. Wa daɗin lahira ya fi na duniya, ba a kwatantawa. To mai hankali ba zai dai asaran abin da yake kankani, abin nan yayi asaran abin da yake mai yawa mai wanzuwa, wanda shine aljanna, saboda wani jin daɗin duniya. Haka ba za ka yi da sha'awa ta jaka kai ta abin da ka ga dama ba na biyewa sha'awa wanda zai sa ka yi asarar lahiranka. Tuna wannan shi yake sa mutum ya haƙura da abubuwa duk da shedan yake bujuro masa da shi na sha'awa a zuciyarsa. Shubuhohi su kuma da ilimi ake maganin su. Ka riga ka gama yakar kanka, ka yi ilimi, kana aiki da shi. To kaga da wannan ilimin za ka yi maganin shubuha da shedan yake sa maka. Da zaran ya zo ya kawo maka wani abu mai kama da gaskiya, amma kuma so yake ɗaure ka da shi, ilimin ka ne zai zane maka mafita. Wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. To in ka gama yakar shedan, sai a tafi mataki na uku, shine yakar kafirai da munafikai. Yakar kafirai shine a yaƙe su dan ɗaukaka kalmar Allah, dan ɗaukaka kalmar gaskiya, dan ɗaga tutar musulunci. Yaƙar kafirai yana kasuwa gida biyu: akwai jihadud difa, akwai jihadud talab. Jihadud difa shine in sun kawo muku hari ku kare kanku. Sannan akwai jihadud talab, shine ku je ku kai farmaki ƙasar kafirai da suke kusa da ku, ku kira su zuwa ga musulunci. In musu karɓa ba, ku ɗora musu jizya, in musu yadda ba, ku yaƙe su.
Wannan jihadi na biyun, jihadu talab, sai ake sa masa sharaɗin izinin shugaba. Dole sai da izinin shugaba ake jihadu talab. Amma jihadu difa ba buƙatar izinin shugaba, ana kawo muku hari, kowa ya ɗauki hammata, kowa ta ɗauki taɓarya. Jihadi ne na kariya, ba neman izinin iyaye, ba neman izinin shugaba. Amma shi jihadu talab dole sai da ƙarƙashin tutar shugaba da izininsa ake irin wannan yaƙi na talab. To shi ma matakansa guda huɗu ne. Ana yaƙar kafirai da zuciya ta hanyar ƙin su da ƙin kafircinsu, ka ƙi su a zuciya, ka ƙi kafircinsu. Ana yaƙar su da harshe ta hanyar kiransu zuwa ga musulunci da kuma tsoratar da mutane game da kafircinsu da kuma yin raddi akan shubuhohinsu. Wannan shine yaƙar su da me? Da harshe. Ana yaƙar su da dukiya, shine ta hanyar kashe dukiyarka don taimakawa masu jihadi fi sabilillah, domin yin tattali wa musulmi domin su je su yaƙi kafirai. A yanzu da yake yaƙi ake na midiya, suna buɗe kafafen sadarwa da kafafen gidajen tele da wane ne, suna yaɗa shubuhohi da ƙaryace-ƙaryace. Kuma sai ku buɗe, ku sa dukiya, ku buɗe gidajen tele, ku buɗe shafuffuka, ku buɗe feji-feji na intanet da sauransu, a yi ta raddi akan shubuhohin da suke yi, ana bayanin kyawawan halayen musulunci da sauransu. Kamar da Sheikh Usaimin yake cewa ku shiga cikin midiya, ku shiga cikin intanet tare da su, ku yi munafasa tare da su, a yi gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya a cikin midiya ɗin. Wannan kaga abu ne da dukiya ake yi. Sannan ana yaƙar su da takobi, wanda shine mataki na ƙarshe, a yaƙe su a aikace da takobi ko makami, wanda an daina yaƙi da takobi, an dawo ana yaƙi da makamai, makamin ƙare dangi da sauransu. Sai kuma munafikai, su kuma ana yaƙar su ta hanyar yaye ƙaryace-ƙaryacensu da shubuhohinsu da suke abubuwa da suke kitsawa na zagon ƙasa ga musulunci. Sannan kuma ana yaƙar su ta hanyar kiransu zuwa ga gaskiya, su dawo su tuba. Matakan yaƙar munafikai su ma guda huɗu ne. Ana yaƙar su da zuciya ta hanyar ƙin su da ƙin munafircinsu. Ana yaƙar su da harshe ta hanyar tsoratar da mutane daga sharrunsu da kuma bayyana wa mutane haƙiƙanin su wane ne. Ana yaƙar su da dukiya ta hanyar kashe dukiya don a lalata duk wani tsarinsu a kuma ƙoƙarin gyara halayyarsu. Sannan ana yaƙar su da hannu ta hanyar canza munkarinsu, abubuwa na munkari da suka shigo da shi, a yaƙi wannan abun da hannu in akwai ƙudurar yin haka, in akwai damar yin haka. Sai mataki na huɗu shine yaƙar ashabu zulmul udwan, yaƙar azzalumai da masu aikata ta'addanci da 'yan bidi'a da masu aikata munkari. Su suna cewa su musulmi ne, wasu su zama 'yan tawaye su koma gefen gari suna ta'addanci, wasu zama 'yan fashi, wasu zama 'yan tawaye, wasu zama kuma 'yan bidi'a suna lalata addini da sunan abin nan, da sunan bidi'a, suna yaɗa bidi'a da sunan musulunci. Su ma wannan ana yaƙar su da matakai guda uku. Ana yaƙar su da hannu idan akwai ikon yin haka. In babu iko, ba a iya yaƙar su da hannu, a yaƙe su da harshe. In ba iyawa, a yaƙe su da zuciya ta hanyar ƙyamatar abin da suke aikatawa, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Duk wanda ya ga munkari daga cikin ku, to ya canza shi da hannu. Dan bai da ikon canzawa da hannu, to ya canza da harshe, wa'azi kenan. In bai da ikon canzawa da harshe, to ya canza da zuciya, ya kyamaci abin, wanda wannan shine mafi raunin imani. Jihadi da zuciya shine mafi raunin jihadi. Jihadi da zuciya, kawai ka kyamaci abin da zuciya, to shine mafi rauni. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. To wannan su ne matakan jihadi. Duk wani abin da za a kira shi jihadi, zaka ga ya shigo cikin wa'annan abubuwa da muka ambata. To ba a gabatar da wani abu akan wannan jihadin da muka ambata, sai fa a yayin da ya kasance jihadin fardu kifaya ne, shi kuma abin nan da zaka aikata fardu ainin ne. Misali, za a fita jihadu talab, jihadi na yaƙar kafirai. Akwai sojoji isassu da za su je su yi wannan yaƙi. To ga mahaifanka suna buƙatar hidima a gida, ba mai musu hidima. Yanzu kaga wannan za ka tsaya ka yi musu hidima, ba za ka fita wannan jihadin ba. Ko matarka za ta tafi aikin haji, wannan za ka je ka raka ta, ka zane mata muharrami, ta sauke farali.
Ka haƙura da tafiya jihadin. Duk wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya zama akwai maslaha cikin abin da kake yi, ko maslaha ce ta wani ɗan lokaci, ko wani abu ne da musulmi suke da buƙatarsa, wanda shi ma zai iya shiga jihadi. Da jihad, wato musulmi suna buƙatar 'yan kasuwa wanda su za su riƙa mai nemo kuɗi da za a riƙa taimaka wa musulunci. To idan duk an fita an tafi jihadi, an tafi wa'azi, an tafi kaza, to kuma babu mai kuɗi cikinsu, kaga za a shiga mai wani hali. To dole za a samu 'yan kasuwa. To 'yan kasuwan nan su kuma dole su yi duk wani jihadi da yake na fardu ain a kansu. In dai kai ɗan kasuwa ne, dole ya zamo kana da ilimi da za ka bauta wa Allah na fardu ain, sannan kuma kana da ilimin kasuwancin shi kansa, sannan kuma kana taimakawa addinin, kana taimakawa da'awar da dukiyarka. To kaga kai ma ka shiga cikin masu jihadi. To nan ba za a ce ka fifita kasuwanci akan abin nan ba. Dan kasuwan da yake yanzu, dan kasuwan da ya gina mana wannan masallacin, ni yanzu nan zai iya jan aya ko aya 100 nawa na ja masallacin nan zai bayyana? Ba zai bayyana ba. Amma kaga dole sai da aka samu mai kuɗi sannan ya gina wannan markaz. Kenan ana buƙatar masu kuɗi. To wannan abin da suka yi shi ma jihadi ne. Kaga wanda shi baya cikin sahun masu jihadi, yana cikin sahun masu jihadi. Amma wanda ake magana shine wanda zai fifita kasuwancinsa akan duk wani lamari na jihadi. Ba ruwan shi da neman ilimi, ba ruwan shi da aiki da ilimin. In ya je kasuwancin yadda ya ga dama yake, ba yadda musulunci ya ce ba, kuma bai san komai ba a faken addini. Sannan baya taimakawa da'awa da dukiyarsa, baya taimakawa musulunci, baya taimakawa bayan Allah. Balantana kuma a zo a yi magana jihadu shaitan, jihadu al-kuffar wal munafiqin, duk ba wannan. Saboda shi ya fifita kasuwancinsa ko ya fifita siyasarsa ko ya fifita aikinsa ko wani abu akan duk wani abu na taimakon musulunci da al'ummar musulmi. To wannan da shi ayar take magana, ina fata an fahimta. To idan kun kasance haka, Allah ya ce fatarabbasu, to ku jira ku ga abin da zai faru. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har ya zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. Lafazin at-tarabbus shine al-intizar bi-shay'i, abin nan al-intizaru bi-shay'i shine jira game da wani abu. Asalin rabasa ya dudu alal intizar, yana nuni zuwa ga wato jira. Ai fantaziru ayyuhal mutakhallifuna anil hijra wal jihad, to ku jira ya ku wa'annan da kuka ki hijira, kuka ki fita jihadi, ku jira hatta ya'tiyakum Allahu bi uqubatin ajila aw ajila, ku jira har zuwa lokacin da Allah zai zo muku da wata uquba ta gaggawa ko kuma wadda za a jinkirtar da ita sai ranar lahira. Ta yi wa Allah ya gaggauto muku da uquba tun daga duniya ta dalilin watsi da jihadi. Ta yi wa kuma Allah ya ƙyale ka kai ta abin da kake sai ka je lahira ka girbi sakamakonka. Faɗin Allah da ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, wannan amrun ne mutadamminun littahdidi wal wa'id shadid, umarni ne fatarabbasu, umarni ne da yake kunshe da barazana da kyacewa mai tsanani. Sannan abin da zai akkada shi ibhamul amr, ɓoye umarnin, ɓoye al'amarin da aka yi. Aka ce ku jira har ya zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa. Wannan al'amarin Allah bai bayyana menene ba. Ina fatan fahimta. Allah bai nuna menene ba. Rashin bayyana me zai faru, wannan zai sa zukatan duk wanda ya aikata hakan ya tafi ya ta taraddudi game da wani nau'in uquba ne za a yi masa idan har ya yi watsi da jihadi, idan har ya fifita waɗancan abubuwa akan san Allah da manzansa da jihadi fi sabilillah. Menene wannan abin da Allah ya ce har ya zuwa lokacin da Allah zai zo da al'amarinsa? Wani al'amari ne? Ɓoye shi shi kansa abin tsoro ne. Ɓoye al'amarin shi kansa abin tsoro ne. Hadisi ya tabbata daga Abi Umama radiyallahu anhu, manzon Allah yake cewa man lam yaghzu aw yujahhiz ghaziyan aw yakhluf ghaziyan fi ahlihi bi khair asabahu Allah subhanahu bi qari'atin qabla yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce duk wanda bai taɓa fita jihadi ba, sannan bai taɓa shirya wani soja ya bashi abin hawa, ya bashi guzuri da zai fita jihadi, bai taɓa yin wannan ba, sannan bai taɓa kula da iyalan wani mujahidi da ya fita jihadi ya bar iyalansa a gida, bai taɓa kula da iyalan wani mai jihadi da ya fita jihadi ba, ba ruwansa.
Wannan asabahu Allah, duk wanda bai taɓa yin ɗaya daga cikin waɗannan, shi bai taɓa zuwa jihadi ba, bai taɓa taimakawa wanda ya tafi ba, bai taɓa kula da iyalan wanda ya tafi ba, to asabahu Allah subhanahu wataala bi qari'atin, Allah zai shafe shi da wata irin musiba qabla yawm al-qiyama, kafin al-qiyama sai Allah ya jarrace shi da wata musiba. Hadisi Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 2503, kuma hadisi ne hasanun sahih. Albani ya hassana shi a cikin Sahihu Abu Dawud, haka Imam Muslim ya fitar da shi. Akwai kuma wani hadisi da Abi Huraira ya ruwaice shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cewa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddis nafsahu mata shu'batin minan nifaq, mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu bai taba fita yaki ba, sannan bai taba labarta wa zuciyarsa cewa idan yau jihadi na musulunci ya tashi da ni a ciki, bai taba ba wa zuciyarsa wannan labarin ba, to mata ala shu'batin minan nifaq, zai mutu akan wani reshe na munafirci. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wancan Abu Dawud ne ya fitar da shi banda Muslim wanda ya gabata. Abu Dawud ya fitar da shi banda Muslim, wannan ne Imam Muslim ya fitar. Sannan akwai hadisi na uku wanda Ibn Umar ya ruwaice shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa idza tabayatum bil ina, idan kuka dawo kuna ciniki da ake kiransa bai'ul ina. Bai'ul ina shine an yabi'a min ar-rajuli sil'atan bi thamanin ma'lumin ila ajalin musamma thumma yashtariha minhu naqdan bi aqalla min as-saman alladhi ba'aha bihi. In aka ce bai'ul ina shine mutum ya sayarwa wani mutum kaya da wani farashi sananne, amma ba take za a biya ba, sai nan gaba zai biya. Sannan kuma sai ya dawo ya sayi wannan kayan a wajen wanda ya sayarwa da farashin da bai kai wanda ya sayar masa shi a cinikin farko ba. Ka sayar masa waya jika 100, amma sai nan da wata mai zuwa zai biya, kuma sai ka saye ta a hannunsa jika 80. An gane? Yanzu ka ga wayar ta dawo hannunka, ka bashi jika 80, yanzu kana jiran wata ya mutu ya kawo maka nawa? Jika 100. Kaga wannan dubara ce dan a samu, dan a yi riba. To idan kuna wannan ta'arifin haka ake shi a cikin At-Tanwir, Sharhul Jami' as-Saghir na Sanani, juz'in farko shafi na 616, haka yi ta'arifin bai'ul ina. To wannan bai'ul ina din haramun ne. Maza ce idan kuna irin wannan cinikin, wa akhastum bi aznabil baqar, kuka yi riko da wutsiyoyin shanu. Akhastum aznabal baqar, wannan kinaya ce an al-ishtighali, suka ce kinaya ce a wa akhastum bi aznabil baqar kinaya ce game da shigaltuwa da kiwo. Kuka yi riko da wutsiyoyin shanu, yanzu kun shigaltu da kiwo, kiwo ne kawai a gaban ku, kamar mutanen daji da Fulani da sauransu, ba abin da yake gabansa sai kiwo. Wani bahullaci aka tare shi, ake tambayar sa abin nan, kasan menene bidiyon gare ni, namanci bidiyon, kasan annabi Muhammadu? To wallahi bai san shi ba. Kasan annabi Muhammad, bidiyo ne aka ɗauka ana tambayar ce bai san shi ba, bai taɓa jin wani abu irin wannan ba, balantana ya san shi, kuma da gaske yake bai sani ba, saboda kawai kiwo ne a gabansa shi. Wa akhastum bi aznabil baqar wa raditum bizar, kuka yarda da noma, noma kawai, ka wuni daji ka kwana a daji, ba ruwanka da ilimi, ba ruwanka da jihadi. Wa taraktumul jihada, kuka bar jihadi. To sallallahu alaikum zullan, Allah zai dora muku wani irin kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, ba zai cire muku wannan kaskancin ba har sai kun dawo zuwa ga addininku. To kaga manzo Allah ya bayyana mana fatarabbasu din can hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Mun ji wasu daga ciki, wasu Allah zai jarabce su da musiba kafin tashin alkiyama. Wani zai mutu akan wani reshe na munafurci, wa'insu wasu kuma musulmin gaba ɗaya za a ɗora musu kaskanci. Shi yasa malamai suke cewa halin da musulmi suka shiga a yau na kaskanci duk yana da alaka da yin watsi da jihadi. Masu yi ɗin 'yan kaɗan ne, ba su wadatar ba. Shi kuma a duk lokacin da ba a yin jihadi da wa'innan matakai nashi da muka ambata aka yi watsi da shi, to dole za a shiga kaskanci. Ba abin da suke so makiya musulunci mu jahilci addinin, balantana maganan aiki da shi, sai zama musuluncin suna ne kawai a bakunan. Kai menene musulmi ne, amma ba aiki ba ilimin addini. To su haka suke buƙata. In sun samu haka sun ci nasara, kuma sun ɗauko hanyar cin nasara, Allah ya kare.
Wannan hadisin da muka karanta, Abu Dawud shi ba ya fitar da shi da lamba ta 3462, lafazin da muka karanta nashi ne. Imam Ahmad ya fitar da shi da lamba ta 5007. Imam Shaukani a cikin Nailul Autar, juz'i na 3, shafi na 318, ya ce lahu turuqun yashuddu ba'daha ba'da. Hadisin yana da hanyoyin da sashin sai yana ƙarfafa sashi. Albani ya inganta shi a cikin Silsilatu Sahiha da lamba ta 11. Shi ma ya inganta shi bi majmu'i turuqihi, ta hanyar tattara hanyoyinsa. Wa'annan hadisai ne na wa'idi, akwai ire-iren su da yawa ga dukkan waɗanda suka yi watsi da al'amarin jihadi, irin abubuwa da zai same su. Allah ya kare mu. Sahabban manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya ba su nasara, ya ba su izza, ya ba su daraja, ya ba su ɗaukaka. Saboda me? Saboda jihadi. Ga su da ƙarfin imani, sun yaƙi zukatansu, sun yaƙi kansa dukansu. Akwai wanda in shaidan ma ya haɗu da shi sai ya saki hanya saboda ƙarfin imani. Sayyidina Umar, in shaidan ya haɗu da shi sai ya saka masa hanya. Sannan ga gaggawar aiki da umarnin Allah, gaggawar aiki da umarnin Allah. Yana yin umarni, manzo Allah yana cewa ayi nan take, ba tsayawa inda inda. Sahabban manzon Allah ta fuskar aƙida sun yanke dangantaka da kowa da ya saba wa addinin musulunci. Sun yaƙi kowa, sun yaƙi kowa. Akwai wanda ya yaƙi ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, akwai wanda ya yaƙi babansa da ya haife shi, akwai wanda ya yaƙi duk ta dalilin wannan addini. Suka baro dukiyoyinsu, suka yi hijira, suka baro gidajensu, duk dan saboda wannan addini. Me yasa Allah ba zai, me zai hana Allah ya ɗaukaka su? Ba abin da zai hana Allah ya ɗaukaka su. Idan muka yi haka, Allah zai ɗaukaka mu. Nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Wa in ibtaghayna al-izzata bi ghairi al-islam azallana Allah. Idan muka je muna neman ɗaukaka a cikin wani abu ba musulunci ba, ana ganin mulki ne zai ɗaukaka ka, kuɗi ne za su ɗaukaka ka, matsayi ne zai ɗaukaka ka, ba musulunci ba. Duk wanda ya kasance haka, Allah zai kaskanta shi. Allah ya kare mu. Saɓanin munafikai da masu karkata ɓangaren harkokin duniya, za ka samu su sun yi watsi da jihadi, bal ma faɗa suke da masu jihadi. Ba ma su su zo a yi da su ba, su ba sa yi, kuma faɗa suke da masu jihadi. Mutum nawa ne yake faɗa da malamai saboda suna kira zuwa ga a zo a bauta wa Allah? Mutum nawa ne masu kiran kansu musulmi suna nan da suke faɗa da musulmi da suke kira zuwa ga musulunci, suke faɗa da malamai, wasu ma su kama malaman su kulle, wasu malaman a ci mutuncinsu kawai saboda da'awa, ba tare da sun yi wani laifi ba. To wanda ya kasance haka, me kake tsammanin Allah zai masa? Wanda baya ma yin jihadin amma bai faɗa da masu yi ba, Allah ya ce fatarabbasu. To balantana wanda yake faɗa da masu jihadin, shi ko me kake tsammanin Allah zai masa? Shi yasa Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Shi kuma Allah baya shirye da mutane fasikai. Ai wallahu la yuwaffiqu lil khairi al-kharijina an ta'atihi ila al-ma'siyah. Allah baya yin gamdakatar ga waɗanda suke fita daga ɗa'arsa zuwa ga saba masa, waɗanda suke fifita san waɗancan abubuwa da aka ambata akan san Allah da manzansa, akan son jihadi, suke fifita waɗancan abubuwa akan su, Allah baya shirye da irin waɗannan. Faɗin Allah da ya ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, wannan tazyil ne. Wannan wawun ɗin i'tiradiyya ce, wanda tahdidi ne ake musu, mana tsoratar da su ne, barazana ce ake musu, bi annahum faddalu qarabatahum wa amwalahum ala muhabbatillahi wa rasulihi, saboda sun fifita dangantakar su da dukiyoyinsu akan san Allah da manzansa da kuma jihadi. To wannan sai ya tabbatar da cewa su fasikai ne. Sai Allah ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Ashe aikata wancan abun fasikanci ne. Imam Shanqiti a cikin Al-Adhbun Namir yake cewa misalin wa'annan ayoyin, malamai suna jefa ayar tambaya, wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, akwai irin ta wallahu la yahdi al-qawmal zalimin. Allah ya ce baya shirye da fasikai, baya shirye da azzalumai, amma kuma sai mu ga wani mutum fasiki ne a da, tataccen fasiki, kuma sai a ga ya shiryu ya zama mutumin kirki. Wani kuma za a ga tataccen azzalumi ne, amma sai kaga Allah ya shirye da shi, ya dawo ya shiryu ya zama mutumin kirki. Wanda yana faruwa ko baya faruwa? To ya za mu yi da faɗin Allah wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, wallahu la yahdi al-qawmal zalimin? Kaga nan akwai iskali.
To sai malamai suka ce hanyar da za a bi wajen warware wannan iskalin, hanya ta farko sai mu ce Allah baya shiryar da mutane azzalumai ko fasikai. Wannan min al'am al-makhsus, yana daga cikin am amma wanda aka keɓance. Abinda ake nufi da shi, allazina sabaqa fi ilmi Allah annahum la yahtadun. Ana magana akan waɗanda a cikin ilimin Allah ya riga ya gabata ba za su shiryu ba. Min al-fasaqa wa zalama, daga fasikai da azzalumai, wanda Allah ta'ala ya faɗa game da su a suratu Yunus: innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya. Lalle wa'innan da kalmar Ubangijinka ta wajaba akan su ba za su taɓa imani ba, ko da ko kowace irin aya ce ta zo musu, su ba za su taɓa imani ba. To da irin wa'innan ake, da irin wa'innan ake. Magana ta biyu suka ce Allah baya shiryar da su ma zalimu tasfida bizulmi wal fisq. Abinda ake nufi, Allah ba zai shiryar da su ba matuƙar suna tare da wannan sifa ta zalunci da fasikanci. Amma idan suka tuɓe kansu daga wannan sifar ta zalunci, suka tuɓe kansu daga wannan sifar ta fasikanci, to Allah zai shiryar da su. Saboda wannan sifa ta fasikanci ko wannan sifa ta zalunci da ta hana Allah ya shiryar da su, sun tuɓe kansu daga gare ta. Da yanzu ba abin da zai hana Allah ya shiryar da su. Wanda su ne hanyoyin da malamai suka bi wajen cire mana wannan ko yaye wannan iskali. Yana na cikin Al-Adhbun Namir, juz'i na 5, shafi na 364. Wannan faɗin Allah ta'ala da ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, yana nuni zuwa ga cewa son Allah farilla ne akan bayi, san manzon Allah farilla ne akan bayi. Saboda Allah ya yi alkawarin azaba ga duk wanda ya gabatar da son wani abu akan san Allah da manzansa. Shi kuma wa'idi baya abu kowa sai akan abin da yake farilla ne, lazim ne. Duk abin da kaga aka ce in ba a yi shi ba to za a yi azaba, ya nuna cewa wannan abun farilla ne. An gane wannan? Wanda shi ya nuna cewa farilla ne son Allah da manzansa. Sannan wannan ayar dalili ne mai girma akan wajabcin son Allah da manzansa. Sannan dalili ne mai girma akan gabatar da son Allah da manzansa akan dukkan komai. Wannan dalili ne wanda yake babba. Dole ne ka gabatar da son Allah da manzansa akan dukkan waɗancan abubuwa da aka ambata, sannan ka gabatar da jihadi akan su. Alamar da take nuna kayi haka shine idan an bijiro maka da al'amurra guda biyu, ɗaya daga cikin al'amuran guda biyu abu ne da Allah da manzansa suke so, amma zuciyarka ba ta san shi. Ɗayan kuma abu ne da zuciyanka take sha'awa, take so, take marari, amma aikata shi zai sa ka rasa wani abu da Allah da manzansa suke so, ko wannan abin da Allah da manzansa suke so ya samu tawaya, ya samu tawaya. To idan mutum ya gabatar da abin da ransa yake so akan abin da Allah yake so da manzansa, to wannan sai ya nuni zuwa ga cewa shi wannan menene? Azzalimi ne, saboda ya bar abin da Allah yake so, ya bi abin da zuciyarsa take so. Wannan ita ce alama, shine ma'auni, ita ce alamar da ake gane abubuwa guda biyu sun ci karo. Ɗai son zuciya ne, ɗai abin da Allah da manzansa suke so ne. In ka fifita son zuciya akan son Allah da manzansa, to shikenan mutum ya shiga cikin wannan wa'idin wannan ayar. Zaka malamai suka cewa wannan ayar aya ce mai tsanani, kusan ba a samu wata aya da ta fi ta tsanani ba a cikin Alkur'ani, domin kamar tana kokawa mutane ne abin da suke kai na sakaci game da aƙida, da kuma ittirabi hablil yaqin, da kuma sakwarkwacewar igiyar yaƙinin su, igiyar yaƙinin su da ta yi sako-sako. Zaka kowanne wa kansa adalci. Mutumin da yake da takawa, yake da hankali, yayi wa kansa adalci. Shin yana da salaba a cikin sha'anin zatin Ubangiji? Yana da sabati a cikin addini, irin sabatin da zai sa ya fifita addininsa akan iyaye, irin sabatin da zai sa ya fifita addininsa akan ‘ya'ya da ‘yan uwa da dangi da dukiya da gida da sauransu, da duk wani abu na jin daɗin duniya? Kai zai iya tuɓewa ya rabu da waɗannan abubuwan gaba ɗaya saboda addini? Zai iya ko ba zai iya ba? Kana da salabar da a shirye kake ka rabu da kowa akan addininka, in dai har wannan abun zai raba ka da addininka, ko da babanka ne, to a shirye kake ka rabu da shi, Ko da matarka ce, a shirye kake ka rabu da ita. Ko da kasuwancinka ne, a shirye kake ka rabu da shi. Ko da kujeran mulkinka ce, a shirye kake ka rabu da ita saboda addinin Allah. Haka kake ko ba haka kake? Ka auna kanka. Haka kake ko ba haka kake ba? In haka kake, to albishirinka, kana daga cikin muminai masu ƙarfin imani, wanda duk wani tanadi da Allah ya wa muminai kana cikin su. In ko mutum ba haka yake bai ƙoƙarin gyarawa kafin lokaci ya ƙure masa. Wasu daga cikin malamai suka ce ba wai abin da ake nema daga wajenmu da aka ce kul in kana aba'ukum zuwa ƙarshe shine ka yanke alaƙa da danginka, ka yanke alaƙa da matarka, da 'ya'yanka, da dukiyarka, da aikinka, da duk wani jin daɗi. Ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Ba wai ana nufin ka rabu da duk wani jin daɗin rayuwa ba, ba wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi shine aƙidarka na musulunci ta samu fifiko a cikin zuciyarka akan komai, ya zama ka samar mata da soyayya tsantsa, soyayya da ta fifici duk wani abin da ake so. Ya zamo aƙidarka ta musulunci ita ce take da saitara a kanka, ita ce take yin hukunci a kanka, ita ce take jagorantar al'amuran rayuwarka. Duk wani motsinka aƙidar musulunci ce take jagorantar ka, ba son zuciya ba, ba son wane ba, ba biyayya ga wane ba, ba ɗa'a ga wane ba. Ya zama musulunci ne yake jagorantar al'amuran rayuwarka. Idan an samu wannan abin ya cika, musuluncinka shine gaba da komai, wannan babu laifi a lokacin ka dawo a matsayinka na musulmi ka ci gaba da jin daɗin rayuwa da abubuwan da Allah ya halatta maka. An gane? Ba haramta maka wannan ba. Wal man harrama zinata Allah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah bai hana maka ka ji daɗin ka abin da Allah ya halatta maka ba. Abinda ba a so shine zurfafawa a ciki, dan zurfafawa a ciki yana shagaltar da zuciya. A lokacin da wani abu na jin daɗin duniya ya ci karo da aƙida, to a lokacin ne ake buƙatar kai me kai watsi da shi, ka riƙe aƙidarka. Kenan mararrabar hanya, ka taho hanya sai hanya ta rabu gida biyu. Hanya ta farko aƙida ce ta take jagorantar ka zuwa gaban wannan hanyar. Hanya ta biyu jin daɗin rayuwar duniya ne yake jagoranta. Nan in ka duba aƙida ce ta musulunci, sallah, azumi, zakka, jihadi. Nan kuma in ka diba mata, sata, shan giya, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe. Hanyoyi sun rabu gida biyu. To so ake a ga me zai jagorance ka cikin wa'annan abubuwa, me zai ja ka. Idan aƙida ta ja ka, to shikenan ka yi nasara. Idan kai da waɗancan abubuwa suka jaye ka, shikenan mutum kuma ya yi asara, domin zai moru da shi ne na wani ɗan lokaci su zo su yanke, kuma ya yi asarar lahira. Idan mutum ya samu natsuwa, ya samu ikhlasi da ingantacciyar aƙida a zuciyarsa, bayan wannan ba laifi ya je ya ji daɗi da 'ya'yansa, ya je ya ji daɗi da 'yan uwansa, ya je ya ji daɗi da danginsa, ya ji daɗi da matarsa, ba a hana sa ba. Ba wanda ya hana shi je ya kasuwanci, ya tara kuɗi, ya tara dukiya, ya gina gidaje. Ba wanda ya hana shi wannan. Ba wanda ya hana shi ya yi ado, ya yi kwalliya, ya sa sutura mai kyau, ya ci abinci mai kyau, ba tare da israfi ba, ba tare da takama ba. Ba wanda ya hana shi wannan. Domin jin daɗi a wannan lokacin ya zama mustahabbi a gare shi. Me yasa ya zama mustahabbi? Ta hanyar lura da shi a matsayin wani launi ne daga cikin laununukan godiya akan ni'imar nan da Allah ya masa. Zai ni'imtu da wannan ni'imar, yana mai tuna cewa wannan arzikin Allah ne fa ya yi min shi, sai wa Allah godiya akan wannan. Zaka zai ji daɗi da matansa, zai ji daɗi da 'ya'yansa, zai ji daɗi da dukiyarsa. Ba a hana shi wannan ba. Ba ci akai kai tajarrudi ka rabu da wannan ba, shine zuhudu ba. Amma waɗannan abubuwan kar ka bari su shiga cikin birnin zuciyarka. Ibn Taymiyyah yake cewa san Allah da san abubuwa na rayuwar duniya yadda ka san shuka ne a gona. Yanzu lokacin damana ne, ko nan 'yan Arlit ne, ba ku san noma ba. Mu da muke daga ƙauye muka fito, idan damana ta yi za ka je gona ka yi shuka.
Idan ka shuka hatsi, hatsin zai fito, amma idan ya tashi fitowa ba shi kaɗai zai fito ba, zai fito tare da ciyawa. Za ka ga su lanje, su zamarƙe, su karangiya, su tsintsiya, su gadagi, su kuduji, su zare, duk sun fito tare da wannan hatsin da ka shuka. Ga sunan iri-iri. To idan kana son wannan shukar da kai ta kai labari, me za ka yi? Sai ka yi ta nome wannan ciyawar, ka yi ta nomewa. Idan ka nome, hatsin ya tashi, to kuma za ta sake tasowa, sai ka je ka yi maimai noma na biyu. In ta kama ma ka je ka yi noma na uku, har zuwa lokacin da za ka girbe amfanin da ka shuka. Amma idan ka bar wannan hatsin ya fito tare da wannan ciyawar, zai kai labari? Ba zai kai labari. To haka son Allah da manzon Allah a cikin zuciya, idan ka bari son duniya ya haɗu da suka taho tare, kana son Allah kana son duniya, yadda kake son Allah haka kake son duniya, to son Allah ka ba zai kai labari ba, kamar wancan hatsin ne da ba zai kai labari ba. In kana son son Allah ka ya kai labari, ya amfane ka, ya kai ka aljanna, sai ka yi ta nome son kuɗi, son duniya, son mata, kana mai da shi baya. Ka zama kamar yaro ƙarami a hannun matarka, kana wasa da ita, kana dariya, amma in ta taɓa Allah sai ta ga kamar wani zaki, ta koma kamar wani zaki. In an taɓa Allah ba wasa, same ka haka, ba wasa a cikin al'amarin addini. Duk abin da zai ci karo da addininka a shirye kake kai watsi da shi. Amma idan abin bai ci karo da addini ba kuma halal ne, ba laifi dan ka amfana da shi, ka moro da shi. Kenan kar mutum ya fahimci ana nufin yayi watsi da kasuwanci kawai ya tafi ta wa'azi, ko yayi watsi da noma, yayi watsi da aure, yayi watsi, ba wannan ba shi ake nufi ba. Mu samu fahimta mai kyau a nan dan mu san me ya kamata mu yi, kuma mu yi ƙoƙari mu gyara aƙidan mu da soyayyar mu ga Allah, kuma mu zama masu ƙoƙari dan ganin addinin Allah ya ci gaba. To wannan ne abin da ake da buƙata. Sannan kuma sai mu je mu yi ta yin wasu abubuwa wanda ba su kai wannan muhimmanci ba. Ina fata an gane. Mun tsawaita bayani akan wannan ayar a nan, inda ba a nan ba ne da za mu yi bayani fiye da haka. Misali inda tafsir ne na Ibn Taymiyyah muka bi ta kan wannan ayar, wataƙila mu yi majalisi biyar akan ta ko shida. To amma za mu wadatu da wannan, mu shiga aya ta gaba. Malam sai karanta. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kaseera.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah ta'ala ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ba'da zalika tajarrudi lillah, bayan wancan tajarrudi, rabuwa da komai ka rungumi Allah, in dai wannan abin ya ci karo da Allah, ya ci karo da abin da Allah yake so, kai watsi da shi. Bayan wannan bayanin da ayar nan ta yi mana, alladhi bihi tarfa'u rayatal islam, wanda da wannan tajarrudin ne tutar musulunci take ɗaukaka. Sai aiwa musulunci irin wannan riƙon, sannan tutansa ta ɗaukaka. Wa ya'tazzul muslimuna, da irinsa ne musulmai suke ɗaukaka. Sai aiwa musulunci irin wannan riƙon, a fifita shi akan komai har uwa da uba, a lokacin ne yake samun izza, yake samun ɗaukaka. Bayan wannan bayanin da muka samu a cikin wannan ayar, ista'arada safhatan min alwaqi' alladhi sha'ahu almuslimuna منذ qarib, sai Allah ya bujuro da wani shafi na wani abu da ya abku, wani abu da ya faru, alladhi ashahu almuslimun, waqi inda musulmai suka rayu a kansa, منذ qaribin, tun kusa, yawma Hunain, wanda ya faru a ranar yaƙin Hunain. Ghafalat qulubul muslimina lahzat anillah, ya ce an samu wani lokaci da zukatan musulmi wasu daga cikinsu suka gafala na wani ɗan lokaci daga Allah, suka gafala daga tuna Allah, wato suka fahimci kamar yawansu zai ba su nasara, ba su yi tunanin nasarar daga Allah ba ne ko ba yawa, sai suka ɗan gafala daga wannan tunanin. Ma'khuzatun bil kasara fil adadi wal atad, Ya zama al'ummar ta musulmi sun yi riƙo da yawan adadinsu a wajen adadi, sun yi riƙo da yawa a wajen adadi da tanadi. Sun ga yanzu suna da yawa. Lokacin da muke ba mu 300 da wani abu mun yi nasara, balantana yanzu mu dubu goma sha wani abu, kuma ga tattali muna da shi. To sai Allah ya sa aka ci nasara a kansu na wani ɗan lokaci, kafin daga ƙarshe ya dawo musu da nasarar, don ya nuna musu nasara ba a yawa take ba, nasara daga wajen Allah take. Liya'lam almuslimuna anna as-siqata billah hiya uddatu an-nasr. Dan musulmi su san cewa wato siƙa da Ubangiji, yarda da Allah da amince masa da yadda da cewa duk wata nasara daga gare shi take ba, ba a yawa take ba, ba a tanadi ba, hiya uddatun nasr, wannan shine tattalin nasara, shine tattali na nasara, shine abin da ake so a fara yin tattali kafin a tafi zuwa ga tattali wanda yake maddi. A samu wannan tattali din ma'anawi kafin a tafi zuwa ga tattali wanda yake maddi. Faqala, sai Allah ya ce, wa laqad nasarakum Allahu fi mawatin kasira, kuma haƙiƙa Allah ya taimake ku, ya ba ku nasara a gurere da yawa, a gurere da yawa, lil harbi, wanda kuka yaƙi, ka Badarin, kamar yaƙin Badar, wa Quraiza, kamar yaƙin Banu Quraiza, wa Nadir, da na Banu Nadir, inda ma kanat siqatukum qawiyatan billah, a yayin da siƙarku ta zama mai ƙarfi game da Allah, zama zuciyarku ga Allah take a lokacin, ba kwa tunanin komai sai shi. Walam yatakhallalha hubbun nafsi, ba wani abu na san kai da san rai da ya garwaya da wannan siƙa ɗin. Waskur, sannan ka tuna, an gane ko, lokacin da siƙar su bata cakudu da wani abu ba, sai Allah ya ba su nasara a gurere da yawa, irin su Badar, irin su Al-Ahzab, irin su Hunain da sauransu. Abin nan banu gazwatu Banu Nadir, Banu Quraiza. Sannan ya ce wa yawma Hunaini, wawun ɗin nan zaka kaddara uzkur kenan, ai wazkur yawma Hunaini, haka ka tuna ranar yaƙin Hunaini. Hunain mala ya ce wadun baina Makka wa Ta'if, wani rafi ne tsakanin Makka da Ta'if. Ai yawma qita abinna qitalikum, abinna yawma qatalatkum fihi Hawazin, yawma qatalatkum fihi Hawazin, ranar Hunain, ranar da kabilar Hawazin suka yaƙe ku a cikin wannan yinin, a wannan rafi na Hunain. Wazalika fi Shawwal sanat 8 min al-hijra, wanda wannan ya faru a cikin watan Shawwal a shekara ta 8 bayan hijira. Iz wannan badalun ne min yau, wannan badal ne na yau, maimako a ce yauma sai aka ce iz a ajabatkum, ada ce yauma a ajabatkum, kada ka ce iz a ajabatkum, duka ɗaya yake da ka ce yauma a ajabatkum. Iz a ajabatkum kasaratukum, a lokacin da yawan ku ya ruɗe ku, haka za mu fassara shi, lokacin da yawan ku ya ruɗe ku, ya burge ku, ya ba ku sha'awa. Fa qultum lan nughlaba al-yawma min qillah, har kuka ce yau ba za a rinjaye mu ba saboda kankanta. In dai ƙarancin adadi yake sa a rinjaye mutum, yau ba za a rinjaye mu ba. Daka mu yau mu ne mu da nasara saboda yawan mu. Wa kanu sunai ashara alfa, kuma sun kasance yawan su mutum 12,000 ne. Wal kuffar 4000, su kuma kafirai da za a yaƙa su 4,000 ne. Musulmai 12,000, kafirai 4,000. Daga sun linka su uku kenan. Musulman sun linka kafiran gida uku. A Badar su kafiran su suka linka musulmi gida uku, dan musulmin su 300 ne da wani abu, su kuma kafiran su 1,000 ne. Kaga su suka linka musulmin gida uku, amma musulmin suka yi nasara. Mun gane? Amma a nan kuma sai zama musulmin ne suka linka kafiran gida uku, kuma sai kafiran suka yi nasara a kansu a karan farko. Shine Allah ya ce falam tughni ankum shay'a. Wanda shi ke maka ashe yawa ba shi ke sawa a yi nasara ba. Zaka sai wannan yawan naku bai wadatar da ku da komai ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahubat, kasa ta muku kunci, bima rahubat, duk fadinta. Yace ma din masdariya ce, ai ma rahbiha, tare da fadinta, ai sai atiha, duk faɗin kasa, amma kuka rasa inda za ku shiga ku kuya. Falam tajidu makanan tatma'innuna Wannan tatma'innuna ilai, ba ku samu wani guri da za ku shiga ku samu natsuwa ba, li shiddati ma lahiqakum min al-khawf, saboda tsananin abin da ya riske ku na tsoro, tsananin abin da ya same ku na tsoro. Summa wallaitum mudbiri, sannan sai kuka juya baya kuna masu gudu a guje, munhazimina, kuna masu wato faɗuwa faɗuwa a filin yaki. Wa sabata annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi dai manzon Allah ya tabbata bai gudu ba, ala baghlatihi albayda, yana kan alfadaransa fara, yana kan faran alfadara. Walaysa ma'ahu ghayru al-Abbas, ba kowa tare da shi in man da Abbas bin Abdul Muttalib wa Abu Sufyan bin al-Hars bin Abdul Muttalib, su bi kawai suke saura tare da shi. Wal Abbas akhizun bil lijam al-baghala, shi Abbas shi yake riƙe da linzamin alfadara din. Alfadara dabba ce da ake hada jaki da doki barbara, sai ya aifi wani abu, shi ba jaki shi ba doki, tsaka tsakiya. Wa Abu Sufyan bi rikabiha, shi kuma Abu Sufyan shi yake riƙe da sirdin abin nan din, sirdin alfadaran, dan kar manzo Allah ya faɗo. Tana sauri tana nufar wajen da kafiran suke, su kuma musulman sun bajama a baya, sun bazama a guje. Ƙarshe dai manzon Allah ya sa Abbas ya ta kiransu, saboda shi yana da sauti mai ƙarfi. Ƙarshe Allah ya sa suka dawo, kuma daga ƙarshe Allah ya ba su nasara. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu ji yadda abin ya faru insha Allah. Wannan takaitaccen bayani ne da Malam Gumi ya yi mana a nan, amma in muka zo za mu yi ƙarin bayani tare da kawo dalilai da yadda abubuwan suka faru da kuma fiƙihun da yake ciki da fa'idodin da yake cikin ayoyin insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.